Shugaban ƙasa, ina tabbatar muku, yana da fahimta da halaƙa da zumunci da waɗanda ma ba sa cikin jam'iyyar APC. Zan iya baki shawara, idan kika gan shi ya zauna misali ko da Distinguished Senator Kawu Sumaila, sai ki tsammani dama can abokanai ne ko can can. Gashi kuma amma ba jam'iyyarsu ɗaya ba. To, salamu alaikum. Da farko ina muku maraba da zuwa, kuma ina so na fara da yi wa Allah Ubangiji godiya da ya ba mu wannan dama da har Allah ya sa mai girma shugaban ƙasa ya zaɓe ni a matsayin Special Advisor on Senate Matters. Wannan abun farin ciki ne ga ni da iyalina da al'ummar jihar Kano da kuma duk wani wanda yake ƙaunar mu a cikin faɗin Najeriya. Muna yi wa Allah godiya, kuma ina so na yi amfani da wannan dama na yi wa shi kansa shugaban ƙasa, Distinguished Senator Bola Ahmed Tinubu GCFR, godiya ta musamman saboda ɗauka ta da ya yi bisa ga dacewa da cancanta, wanda shi ya san ni ba tun kafin Allah ya bashi wannan kujera, ya san ni, ya san alaƙata da shi, ya san kuma irin ayyukana a baya, ya san kuma mu'amalata da jama'a. Shi yasa da kuma musamman sanatoci wanda suka yi da da na yanzu. Saboda haka shi da kansa, ba wani ba ne ya zaɓo ni ko ya bashi shawara, shi da kansa ya yanke wa kansa hukunci, ya ce ya ɗauke ni a matsayin special advisor ɗinsa akan wannan kujera bisa ga cancanta. Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya ba shi damar sauke wannan nauyi da yake kansa, Allah kuma ya ba wa ƙasarmu zama lafiya da arziki baki ɗaya. To, tambayar ki musamman wajen wato halaƙa tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisar dattijai da kuma mu ofis ɗinmu da muke ba wa shugaban ƙasa shawara, ina so in tabbatarwa da al'ummar Najeriya baki ɗaya cewa akwai kyakkyawan fahimta da kyakkyawan wato mu'amala tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisar dattijai. Na farko, ba za a manta ba cewa shi kansa mai girma shugaban ƙasa tsohon sanata ne, ya taɓa yin sanata a Najeriya, saboda haka yana da masaniya a cikin aikin majalisar dattijai. Haka kuma Allah ya haɗa shi da masoya a cikin majalisar dattijai daga irin shugabanci, wato kamar shi shugaban majalisar dattijai, wato Distinguished Senator Godswill Akpabio. Allah ya haɗa shi da shi ba tun yau ba, tun kafin ma a zo shi shugaban ƙasa ya samu wannan kujera. Haka shi ma tun kafin Senate President ya sami wannan muƙami, dama can suna da alaƙa, suna da kyakkyawan fahimta a junansu. So kuma gashi nan kuma Allah ya zo ya haɗa shi. Bayan Senate President akwai irin su Distinguished Senator Barau Jibrin, wato Deputy Senate President. Allah ya mutum ne kamulalle, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai ƙwazo, kuma mutum ne mai son zaman lafiya, kuma mutum ne mai kishin yankinsa, ba ma Kano ba, wato Arewa baki ɗaya. To nan ma Allah sai ya ƙara haɗa jininsa da shugaban ƙasa da kuma duk sauran sanatoci. Majority, in kamar yadda kika sani, sanatocin da muke da su 'yan APC ne, hatta ma wanda ba 'yan APC ba. Shugaban ƙasa, ina tabbatar muku, yana da fahimta da halaƙa da zumunci da waɗanda ma ba sa cikin jam'iyyar APC. Zan iya baki shawara, idan kika gan shi Ya zauna misali ko da Distinguished Senator Kawu Sumaila, sai ki tsammani dama can abokanai ne ko can can. Gashi kuma amma ba jam'iyyarsu ɗaya ba. Haka in kika gan shi ya zauna da wasu sanatoci ko na wasu jam'iyyun, sai ki ga wato kamar dama can abokanai ne tare suke. To wannan lafiya da mutane da kuma matsayinsa a wanda ya zauna a majalisar dattijai, da Allah ya taimake shi ya san yadda zaman yake, ya san yadda aikin majalisar dattijai yake. Sai kuma da mu dama mu'amalar mu dama da mutane, musamman zuwa mu nan domin mu ƙara fahimta ko kuma mu ƙara gyara zaman majalisar dattijai da kuma fadar shugaban ƙasa. To babu ma abin da zan ce za a gyara, domin abu ma bai ɓaci balantana a ce za a gyara, sai dai mu ƙara danƙon zumuncin da ke ciki. Saboda haka ina tabbatar miki kan cewa akwai kyakkyawan fahimta tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisar dattijai a nan.
To a san distinguished senator, wani lokacin aka ji shiru sai a ce wai majalisa wai amshin shata ne, in aka ji ba a irin wannan kace na ce, wannan shugaban ƙasa ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wai haka ne da gaske?
To ai mutane ne wato ba su fahimta wani lokaci. Shi duk lokacin da za a yi tsiya ai ba ta kawo arziki ai. In ka zo ka ce za a yi rigima, to ina za a samu ci gaba?
Wasu a ce wai cinyewa ce wa kai rigima.
A'a, to ai a'a, fahimta ce da ƙwarewa da kuma iya zaman lafiya. Yanzu misali, kamar yadda na baki shawara, sorry, na baki misali. Shugaban ƙasa yana da abokanai ba 'yan jam'iyyar APC ba. So akwai kyakkyawan fahimta dama. Ai idan akwai fahimta babu dalilin faɗa. Kuma mun zo mun samu wani yanayi wanda ƙasa damu da a yi gyara. To idan ku za a yi gyara, dole sai an haɗa kai. Saboda haka babu wani dalili ma da zai kawo a ce wai za a samu wani kace na ce ko a ce za a yi tsiya. Magana ce ta da mutane wanda kowa yana kishin ci gaban ƙasar Najeriya. Saboda haka kowa an haɗa kai, abubuwa suna tafiya daidai, ana kuma tafiyar da abubuwa daidai gwargwado yadda za a iya ga kan cewa an haɗa kan sanatoci domin a ci moriyar wannan demokradiyya. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara bayani akan wanda na yi kwanan baya da aka tashi da jita-jita cewar wai an zo za a tsige shugaban majalisar dattijai, an kawo jami'an tsaro. Ina tabbatar miki kan cewa wannan zancen babu shi, babu ma kamarsa. Wallahi ni da nake kan kujerar nan na tabbatar miki kuma ina tabbatar wa 'yan Najeriya kan cewa kamar inda kika san tatsuniya haka wannan zancen yake. Domin ni na nan ofis ina zaune, ba wai ma bana wai ko cikin majalisa ba ne, ina nan ofis, so na san in akwai ma ni da kaina kuma irin wani ai ba ta ɓuya ai. So kamar yadda kika sani, tatsuniya ce kurin wani ya tashi kurin ya ga ya kamata ya yaɗa jita-jita, kuma haka aka zo aka yi ta, ta wuce, alhamdulillahi. So ba mu da matsala, komai na tafiya daidai, aiki na tafiya daidai. Kawai abin da muka sa a gaba, abin da su ma majalisar dattijai, 'yan majalisa suka sa a gaba shi a sa zaman lafiya da haɗin kai, domin kowa ya gane kamar yadda shugaban ƙasa yake fahimtar da su kan cewa idan ba ku haɗa kanku ba, to ba za a samu ci gaba. Ɗaya daga cikin illolin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu a lokacinsa shine samun wato fitina da ya yi a lokacin su Sanata Bukola Saraki. Domin a lokacin nan sun ba shi wahala. Saboda haka da a sakamakon faɗansu sai kusan abubuwa suka tsaya cak, abubuwa suka ƙi garawa. Najeriya ta shiga wani hali. To amma shi shugaban ƙasa da yake yanzu Allah ya sa ya gani wannan, kuma dama an ce experience is the best teacher, ya shigo da irin hikima irin tasa, kuma kamar yadda na faɗa da irin mu'amala irin tasa. So shi yasa kwata-kwata zaki ga ba a samun irin wannan matsala Ta kace.
Matsalar. To distinguished senator, akwai batun harkar matsin tattalin arziki da ake fama da shi, wanda na tabbata ya shafi duk duniya baki ɗaya, ba ma Najeriya ba. A kuma kowane sanata zai ƙoƙari ya ce bari ya nemi aiki da zai kai yankinsa. Wannan tattalin arzikin da ake fama matsi da shi bai shafi ayyuka ko kuma sakar wa 'yan majalisar da kuma duka ba ɗaya majalisun.
Ko kuma ya kuke murginawa wurin irin waɗannan kasafi da fitar da kuɗaɗen, ko kuma da yadda ake shigar da su, ayyuka suna tafiya yadda ya kamata?
To, kamar
Akwai misalan ayyuka da za ka yi?
Kamar yadda kika ce, abubuwa sun canja a faɗin duniya baki ɗaya wajen harkar arzikin ƙasa, Yanayin da ake ciki ko kuma tafiyar da tattalin arzikin ƙasa.
yanayin da ake ciki.
Ko shekaran jiya, yau an waye gari ma naira 1,000 misali per lita. Nake ba da misali, nake cewa lokacin da nake university, da 14 naira
Naira 14.
nake cika full tank ɗina. Ina da Honda a lokacin. 14 naira nake full tank. Wannan shekaru baya kenan zan ce, duk da ba wai ko tsufa ne ba, amma ina nuna miki daga wannan lokacin abubuwa sun canja har zuwa yanzu.
Eh, ai 14
Saboda haka ba za ka zo ka ce wai laifin wannan gwamnati ba ce ta sa abubuwa suka canja. Abubuwa ne na yanayi na rayuwa. Abubuwa kullum ko ina cikin duniya, hatta America da muka koyi wannan demokradiyya a hannunsu, in da kuna bin bibiyan campaign, which na tabbatar kuna yi, za ku ji kullum suna zancen kayan abinci, kayan masarufi ya canja, fetur ya yi tsada, kayan abinci, biredi ya canja. So wannan abu ya shafi duniya ko ina. So su 'yan majalisu suna ƙoƙari irin nasu domin idan kika duba, misali constituency project, shi ɗan majalisa idan ya kai constituency project, domin duk ɗan majalisan da kika gani a nan shi ya fi kowa sanin me al'ummarsa suke ciki, me al'ummar gani. Duk wani ɗan majalisa yana kokawar kan cewa ya ɗauki aiki wanda ya san 'yan wa'anda yake wakilta za su amfana. So saboda haka ina tabbatar miki kan cewa 'yan majalisa suna ƙoƙari irin nasu domin su tabbatar kan cewa komai yana tafiya daidai.
A to musamman sanata, duka kamar yadda ka faɗa, a irin waɗannan ayyuka da ake faɗa, akwai yadda ake cewa wasu zaka ga ana kan ɗauki kamar kasafi ga inda al'umma suke buƙatar abu, ga inda a matsayinka na gogagge da ka zauna a majalisar nan, kukan zauna da sanatocin ne a dinga ware irin ayyuka da wanda al'umma kuɗi ko kuma a zuba kaza a saka a wannan, akwai irin waɗannan abubuwan da kuke yi?
To ai in kin duba, akwai ministry wanda zaman da take shi ne aikin ta kasafta kuɗi inda kuɗaɗe za a
Wai shawara tun da kai kake ba da karin harkoki.
Domin amfanar al'umma a Najeriya. Idan shine kaman planning, Ministry of Planning.
Eh, budget and planning.
Budget and planning. Haka idan suka kawo nan majalisa, Majalisa hakkinta ne ita kuma ta ƙara duba ta tantance kan cewa duk inda za a kai kuɗi, za a kai shi ne inda zai amfana.
Sukan kawo muku. Zai amfani mutane.
To wannan mutane suna yi, wanda yake zaune a waje sai ya tsammanin 'yan majalisa ba sa aiki. Kullum za ki ga idan mutum ya tashi sai ki ga wanda aka fi zagi su ne ɗan majalisa. Ana manta da kan cewa shi fa ɗan majalisa, idan babu majalisar dattijai, Najeriya ma ba za ta zauna ba. Domin yanzu kafin ku taho ku iso nan ofis ɗin, kun bi dokoki da 'yan majalisa suka bi. Ko akan titi ka fito akwai doka ai. Idan babu ɗan majalisa, kai ka wuce wani ya tsaya. Saboda haka mutane su riƙa duba aikin majalisa. Majalisa idan ba a yi maka dokoki ba, to ina za ka zauna? Ta ina za ka zauna lafiya? Ta ina za ka bi? Ta ina za ka fito? Ta ina za ka shiga? Saboda haka kowane tsari da muke amfana da shi sai ya fara da dokokin da ake bi. Aikin ɗan majalisa ne. Idan ɗan majalisa bai yi dokoki ba, to ai ƙasar ma ba za, mutane ma ba za su zauna lafiya ba, mu'amala ma ba za a yi.
To yanzu mu koma kujerarka, da na ga lokaci kan mu tare ka. In an ce mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin majalisa, kawai shawara ake bashi ko kuma akwai dangantaka ne, ko kuma kawai dai shawara za a je a zauna a ce kaza kaza dan al'umma ma su san me ya ku irin ayyukan kuma a cikin wannan office, alal misali?
To
Ko alaƙa ce tsakanin ɗan majalisa da shugaban ƙasa shikenan?
Kamar yadda kika faɗa, muna nan, wato shi wannan ofis da duk da kike kin gan shi a cikin Senate.
A cikin Senate.
Amma ofishin shugaban ƙasa ne.
Domin shugaban ƙasa nake wa aiki, ba majalisa nake wa aiki ba.
Oh, to.
Saboda haka ni wakilin shugaban ƙasa ne a nan. Ni idonsa ne, ni kunnensa ne. Kuma duk abin da ya faru a nan, ko tari aka yi, muna sanar da shi.
Sai an gaya masa.
Sai an gaya masa domin shi ya sani, ya san abin da ake ciki. Wani lokacin shi da kansa ma yana bibiya. Wasu abubuwan da suke faruwa a nan ma, Allah cikin ikon shi sai ki gani kafin kai ka ma shaida masa ma har ya riga ya sani, domin interest ɗinsa tana kan majalisa, domin ya san kan cewan zaman ƙasa lafiya da ci gaban ƙasa, wannan ƙasa da muke ciki da yawa yawan dattijai. Saboda haka yana bibiya, inda kuma ma bai bibiya ba, mu da kanmu kullum za mu je mu same shi.
Kuma kuna bibiya da kanku.
Za mu same shi. Wani lokacin za mu zauna da shi mu mashi bayani, wani lokacin za mu rubuta masa ya karanta. Allah ya taimake mu, wato mutum ne mai son karatu. In ka ba shi takarda, komai yawanta, ina tabbatar miki zai karance ta. Gobe idan kuka haɗu da shi zai ce, "Na karanta, na ga abubuwan da kake nufi." Saboda haka mutum ne mai ɗaukan shawara. Shi yasa za ki gani abubuwan majalisar suna tafiya daidai, ba a faɗa, ba a Ba a hayaniya.
Ba hayaniya.
Shi yasa 'yan Najeriya wasu sun fi so su ga ana dambe, ana abin nan, to wannan ba shi ba ne.
Wai shine ana aiki.
Ci gaba shine an zauna lafiya, an samu fahimtar zama tare, domin shine ci gaba in ana cikin wannan yanayi.
To saƙonka ga 'yan Najeriya da kuma masu sauraron ka, musamman jihar ka ta Kano ma.
To, saƙona ga 'yan Najeriya shine na farko, mu yi wa Allah godiya, kuma mu ci gaba da yi wa shugabanninmu addu'a, musamman shugaban, domin wato ko ina a duniya an shiga wani yanayi yanzu. Wani yanzu idan ka ji wata ƙasar ma sai ka ga mu ai namu alhamdulillahi. Ina tabbatar muku shugaban ƙasa yana iya ƙoƙarinsa, wallahi a iya sani na, ni na tabbatar da wannan. Wallahi ina tabbatar muku, kuma zan rantse kuma na ƙara rantsuwa, yana ƙoƙari iya yinsa. Abubuwa ne dai kurin, wato wasu abubuwan an tadda su a jigulgule, so dole sai a hankali a hankali za a ga suna warwarewa. Alhamdulillah, ko yanzu wurin harkar tsaro za ki gani abubuwan sun fara yin kyau a Northwest, kuma ina tabbatar muku cikin wani ɗan lokaci za ku ga abubuwan sun ƙara yin sauƙi sosai. Kuma na san yana bibiya musamman akan harkokin wato zaman lafiya, banda zaman lafiya, harkokin ci gaban arewa. Wurin musamman zan baki misali, akwai wannan Northwest Development Commission wanda su Distinguished Senator Barau Jibrin suka shige gaba suka gabatar da shi, aka kai masa, ni na kai masa takardar nan. Wallahi ina tabbatar miki ran da na kai masa takardar nan bata kwana ba sai da ya saka hannu a kanta.
Shi shugaban ƙasa.
Eh, lalle lalle wannan doka a tabbatar da ita ta cewar an kafa Northwest Development.
Yankin arewa maso yamma.
Sai da ya faɗa ko ni sai da ya ce mu, ya ce ina fata wannan abun 'yan arewa za su haɗa kai su yi amfani da ita wannan dama da aka samu domin ta kawo wa arewa ci gaba cikin yanayin da ake ciki yanzu. Nan ba da daɗewa ba, ina yin yau kwana 3 ko kwana 4, aka ƙaddamar da titi wanda zai taso tun daga Sokoto, zai ratso ta Kebbi, zai biyo ta Niger, Kwara, zai kai har ƙasar Lagos. So kaga wannan, in aka yi wannan titin sabo wanda yake da ina ga kilomita 1000 da wurin 68. So in aka yi mana wannan titi ba ƙaramin taimaka mana zai yi ba. Wato which means mutum zai taso daga Sokoto yana kan titi ɗaya ya ringa tafiya kenan ya keta jihar Kebbi, ya Kwara har Lagos. Saboda haka kin ga an taimaki 'yan kasuwanmu, an taimaki duk wani mutum wanda yake da wani ko business ko wani abin yi zuwa daga Sokoto har zuwa Lagos. Sannan shi kansa yin titin, domin ina ga an daɗe a Najeriya ba a yi titi mai tsawo irin wannan ba. Shi kansa yin titin zai taimaki 'yan arewa wurin samun aiki. Domin aka ce maka an ɗauko titi daga Sokoto wanda zai kai ka har Lagos, to kaga duk mutanen da suke wannan yanki sun samu abin yi.
sun samu abin
Kuma wannan titin zai taimaka wurin taimakawa wato jami'an tsaro, tunda titi ne za a yi shi rangaɗeɗe sabo da fitila. So babu zancen wai ko ka keta in za ka je Sokoto ka bi ka ɗauki hanya ko ka bi ta daji. Titi ne wanda aka yi shi musamman domin ya taimaki arewa. Saboda haka ina tabbatar miki kan cewa shugaban ƙasa ya yi nazari akan wannan sosai. Kamar yadda kika sani, ya ɗauki 'yan arewa ya ba su aiki, musamman harkar tsaro. Wato duk lalacewa ba yadda za a ce namu, in kika duba kika ga muna da national security advisor, muna da ministers na defense 'yan arewa guda biyu, saboda suna da kishin arewa, dole su tabbatar kan cewa an samu sauƙi. Shi yasa kika ga an fara samun sauƙi. A yau yau muka rantsar, aka yi screening ɗin ministoci. Alhamdulillah, daga cikin sanatocinmu akwai wacce ta burge mu, wacce aka bata minista ta education. Ta zo ita kanta majalisar ta burge ta, ta turance su, kuma ta fito da tsari wanda take ga in ta fito da su, wato harkar ilimi za ta ci gaba a arewa. To kin ga wannan shi kansa kishi ne na shugaban ƙasa, ya ce to lalle lalle a samo wadda take 'yar arewa wacce za ta taimaki yaranmu wanda ba sa makaranta da yaranmu maza da mata. Ita kuma a lokacin a yanzu ta yi alƙawari, ta ɗauka kan cewa dama ita na rubuce-rubuce musamman wurin akan 'yan mata wanda ba sa makaranta, ba sa shiga makaranta. To sai gashi kuma shugaban ƙasa ya zo ya ba ta dama, ya ce to ke da kike rubuce-rubucen nan, to zo ki gyara ki yi. To alhamdulillahi. So wannan ɗaya ƙalilan daga cikin
Daga cikin abubuwan.